Rahotanni sun bayyana cewar Ousmane Dembele da ɗan wasa Frenkie de Jong da kuma Pedri duka sun dawo atisaye a safiyar Litinin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta fafata wasanni da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a ranar Lahadi, kuma ana sa ran 'yan wasan ka iya buga fafatawar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta saka ɗan wasan gaban Arsenal, Folarin Balogun, wanda ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes, a cikin jerin 'yan wasan da take so ta ɗauka a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar Alexis Mac Allister zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a wannan ƙarshen kakar wasan. Liverpool da Manchester United suna shirin zawarcin ɗan wasan, kamar yadda ɗan jarida Fabrizio Romano ya tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta saurari tayin da ake yi wa ɗan wasan tsakiyarta ɗan ƙasar Faransa ba, duk da cewar ɗan wasan mai shekaru 23 yanzu yana kokawa game da rashin samun gurbin buga wasanni akai-akai tun bayan dawowa gasar cin kofin duniya, a cewar jaridar AS. A nan kuma, tsohon ɗan wasan Bayern Munich da Manchester United Bastian Schweinsteiger ya ce yana tsammanin wasan ƙarshe da za a fafata a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai yana hasashen tsakanin Manchester City da AC Milan su ne za su fafata a wasan ƙarshen, inji Bastian Schweinsteiger, tsohon ɗan wasan Bayern Munich. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da ke Saudiyya na ƙoƙarin fara zawarcin mai horarwa ko in ce tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Zinedine Zidane, a matsayin sabon kociyanta wanda zai maye gurbin Rudi Garcia wanda ta sallama. Ciki akwai Jose Mourinho wanda ƙungiyar take hari domin ci gaba da fafata mata horarwa. A nan kuma, Inter Milan sun yanke shawarar ba za su ci gaba da zama da Romelu Lukaku a ƙarshen kakar wasan nan ta bana ba bayan kammala zaman aronsa a ƙungiyar. Zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin ci gaba da fafata mata wasanni. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na sha'awar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Roberto Firmino ɗan ƙasar Brazil, wanda ɗan wasan zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasan nan a matsayin ɗan wasa na kyauta, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke ƙasar Ingila dukansu suna sha'awar sayen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Alphonso Davies, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, kuma ƙungiyoyin za su yi zawarcin shi a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sanya alƙalami a kan tsawaita kwantiragin 'yan wasanta guda shida kafin ƙarshen watan Mayun nan: Benzema da kuma Toni Kroos, Modric da Asensio, Nacho da kuma Ceballos, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille da ke ƙasar Faransa ta bi sahun Arsenal wajen neman ɗan wasa Wilfried Zaha ɗan ƙasar Ivory Coast, wanda zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasan nan a matsayi na kyauta. Ɗan wasan Crystal Palace ɗin na son fafatawa a gasar cin kofin zakaru na nahiyar Turai wato Champions League a sabuwar ƙungiyar da zai kasance idan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a ƙarshen kakar wasan nan. A nan kuma, ɗan wasan gaban Manchester United ɗan ƙasar Argentina Alejandro Garnacho ya saka wani hoto a shafinsa na Instagram kuma yana nuni da yadda yake murmurewa bayan samun rauni a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton. A nan kuma, attajiran nan na ƙasar Qatar masu yin ƙoƙarin sayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Sheikh Jassim bin Hamad, yana ƙoƙarin ya yi yunƙuri na ƙarshe a sayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da za a gabatar nan da ba da daɗewa ba. A nan kuma, Barcelona na da ƙwarin gwiwar sayen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗan ƙasar Jamus Ilkay Gundogan a kan cinikin kyauta a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, Paris Saint-Germain, wacce ke shirin sauya kociyanta a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, to an bayyana ta a cikin ƙungiyoyin da suke zawarcin kociyan Arsenal Mikel Arteta, inda rahotanni suka bayyana cewa Paris Saint-Germain na zawarcin mai horarwa Ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid an alaƙanta ta da mai horarwa na Arsenal idan ta sallami kocinta Ancelotti. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewa Mohamed Salah shi ne ɗan wasa ɗaya tilo a gasar Firimiya da ya jefa ƙwallaye 106 da ƙafar hagu a fafatawar da ya yi a gasar Premier League, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ɗan wasa Toni Kroos ya amince da sabunta kwantiragin shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har zuwa Yunin 2024, inji ɗan jaridar nan Fabrizio Romano, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, a hukumance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta koma gasar cin kofin zakarun Turai bayan kakar wasanni shida ba a jin ɗuriyarta a gasar. Yanzu dai ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta koma buga wasan zakarun Turai ko da ta kasance ba ta ƙara cin wasa wanda ya rage a gasar Premier ba, to ta tabbata za ta shiga cikin jerin ƙungiyoyin da za su wakilci ƙungiyar ƙasar Ingila a gasar zakarun nahiyar Turai ta Champions League ta shekarar gaba mai zuwa, kamar yadda rahotanni suka. Ɗan wasan Borussia Dortmund ɗan ƙasar Ingila Jude Bellingham ya gwammace ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund kafin ya yanke makomarsa a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Rahotanni sun bayyana cewa sabon kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Thomas Tuchel ba zai yi aiki da Sadio Mane ba a ƙarshen kakar wasa mai zuwa, ko in ce a sabuwar kaka mai zuwa, inda ake ganin ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich domin komawa wata ƙungiyar ƙwallon ƙafar a ƙarshen kakar wasa ta bana. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewa Lionel Messi ya ce Guardiola shi ne mafi kyawun koci ga kowa, Luis Enrique yana kusa da shi a matsayi na biyu. Na yi sa'ar rayuwa da yawa a matakai daban-daban na rayuwar ƙwallon ƙafata, amma ina tsammani zamanina tare da Guardiola yana ɗaya daga cikin mafiya kyawun lokacin fafata wasanni.